إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon haɗuwa a wannan wuri, Markazu Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda ke unguwar Karkada a birnin Damagaram, Jamhuriyar Nijar. Yau muna Juma'a 23 ga wata na Jumadal Akhira, hijira shekara 1437, wanda ya dace da 1 ga wata na 4 shekara 2016. A wannan mukaddama ko darasi namu, wannan shine darasinmu na biyu cikin kissar Musa da Fir'aun. Darasinmu na biyu ne insha Allah. ‘Yan uwa, a sati da ya gabata cikin darasinmu na farko na wannan kissa, bayan mun kare bayani, ‘yan uwa sun bijiro mun da tambayoyi wanda suna da alaƙa da abin da aka saba ji na kissoshi wanda ake ji a wajen tamsirai ko tafsirai. Na kun san abin da yake da alaƙa da annabi Musa alayhi salam shine jigo na Banu Isra'il na Attaura. Mun yi bayani iya kumshe da kwashe-kwashe masu yawan gaske, labari wanda babu gaskiya, babu tabbas kansu. Don haka tun farkon bayani muka yi bayani cewa za mu yi ƙoƙarin kaucewa isoshi wanda suka shahara, za mu yi ƙoƙarin wadatuwa da Alƙur'ani, don Ƙur'ani shine ahsanul qasas, man asraqa min Allah qila, man asraqa min Allah haditha. Allah shine mai gaskiyar magana. Don haka Ƙur'ani shine kissa ta gaskiya. Sai muke so, don mun ji so da yawa, mun ji wannan kisoshi tun muna yara muke ji, ina kamata kidan mu an koshi ma da sun koshi ne. Muke so a wannan sabon usulubikin namu mu yi ƙoƙarin wadatuwa da Alƙur'ani. Ko da mun kawo ba ta Ƙur'anin ba, a yi bayani wannan ba Ƙur'ani ba ne. Saboda me yasa, yan uwa, idan duk mai zuwa wajen tafsirai na da ko tafsirai, za ga mutane in suka je wajen karatu suka dawo, ba sa iya bambance maganar Allah da Ƙur'ani da tarihi, bisa ganewa. Ko sai ce ai a wajen tafsiri an ce kaza, ba tare ba da gane wanne ne bayani na Alƙur'ani, wanne ne na kisoshi da aka faɗi. Wannan shi wannan hadafin ya sa ma ana ga wannan marganyi, Allah ya kan shi gafarta mashi, Abubakar Mahmudu Gumi. Dalilin yin Raddul Adhan, Abubakar Gumi Allah ya kan shi ya Raddul Adhan, dalilin ya ce me Raddul Adhan? Maido da hankula ila ma'anil Qur'an, zuwa ga ma'anar Qur'ani. Me yasa wannan bawan Allah ya wannan karatu, wannan littafi nashi? Saboda ya ce ya tashi cikin wata duniya wadda mutane sun cika kansa kisoshi. Za a zo ana karatun Alkur'ani, tafsirin Qur'ani, amma za a shiga wani daji, a shiga kisoshi, mai ji bai gane me Qur'ani ke cewa, me kuma wannan labarin ke cewa. Ya aka gama kissa ta gaskiya da ƙarya aka cakuɗa da Alkur'ani, aka kasa ganewa. Shi yasa kenan yayi wannan littafi Raddul Azhan, dan maido da hankula zuwa ga ainihin ma'anar Alkur'ani. Ke shi yasa muka ce sabon usulubikin mu muke so wannan kissa ta Annabi Musa da Harun, Annabi Musa da Fir'aun, muna so mu rata da Alƙur'ani, don Ƙur'ani ya kawo kissa, babu kissar da aka kawo irin ta annabawa. Mun ce muku a wuri daban-daban 136 aka ambata Musa alaihi salam a cikin Alƙur'ani. Na kenan shi yasa kenan wata kissa har ya kawo mun ya ji labari lokacin da aka ɗauko akwatin wannan wanda wani wanda zai akwatin ya zo ya ga Fir'auna ya kurmuce ya kasa hodi da wani magana ta ce a yi kowa a yi taga, duk wannan irin wancan ne.
Duk irin wancan labarin ne. Ke muna so alhamdulillah Qur'ani insha Allah mu yi ƙoƙarin ba da hakan ga Qur'ani kuran. Allah taimake mu. Wani ya mun tambaya kan mas'alar da aka ce wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi. Wannan cewa mun yi wahayi zuwa ga uwar Musa akan cewa ta rene shi. Wannan tambayar da ya bujuro min da ita, shin wani irin wahayi ne? Magabata sun yi maganganu, wahayin ilhama ne, ishara ne, waye, duk maganganun da ake kewa-kewa da yawa kansu, an san dai maganar ba a dangana annabta ga uwar Musa alaihi salam, ga Maryam, ga uwar Musa kai, ba iya cewa ba annabiya ce. Kenan dan an ce ma wahayi ne aka yi, ai sun kawo, kamar ina ga Imam Shaukani ya kawo dalilai, haka ina ga Ibn Kasir na Imam Shaukani, haka Imam Qurtubi, cewa ai dalilai sun tabbatar Allah subhanahu wata'ala kan aiko da wani mala'ika zuwa ga wani, kun ba annabin Allah ba ne. Misali, kisa sananna cikin Bukhari ko Muslim, kisar wa'annan wannan makaho da mai albaras da kuturu da mai kora da mai sankoko, wanda aka jaraba da wani mala'ika ya zo musu tambayoyi ko kai mai kake so, wannan raƙumi, wannan saniya, wannan kayan dabbobi ko wannan kisa shahararra dai. Kaga a nan ai wani mala'ika ne Allah ya ko. Haka ina kisa sananna tabbatata wadda annabi ke ba labari cikin al'umma kahin mu, wani bawan Allah ya tafi ziyara zuwa wani gari na ɗan uwa, soyayya ta addini kurin so don Allah. Wani bawan Allah ziyara ya kai wani gari daga garinsu zuwa ga wani ɗan uwa na addini. Yana zuwa bakin garin wannan garin sai ya game da wani mai zaman kamar siffa ta mutunci a bakin garin a tsaye. Da ya zo ya tarye shi, ga wata malam, ina zuwa? Za ni wannan gari. Me za ka yi? Ce za ni wajen wani ɗan uwana a wannan garin don in gan shi. Ya ce kana da wata maslaha ne da kake zuwa ka kare? A ina son shi ne kurin don Allah. Ya ce ni kuma Allah ne ya aiko ni in gaya maka dalilin san da kake ma wannan bawa don Allah, shi ma Allah ya so ka. Kaga nan Allah ya ko mala'ika kenan. Ita ma uwar Musa zahirin magana Allah ya aiko mata mala'ika da saƙon shi. Ki rene shi, in kin ji tsoro ki sa cikin akwati, ki sa cikin ruwa, maƙiyinki, maƙiyina zai ɗauke shi. Ƙarshe da bayani, Allah zai maido miki ɗanki. Aka ba ta umarni biyu, hani biyu, bushara biyu. Ko aka mata umarnin bashi nono, in ta ji tsoro ta sa cikin akwati. Kenan umarni biyu, hani biyu, kakki ji tsoro, kakki bakin ciki. Bushara biyu, za a maido miki ɗanki kuma za mu sa shi cikin manzannin Allah. Wannan hanya ce ta wahayi, Allah ya kawo mala'ika ya ba ta wani labarin, shi da zahirin magana. Kinan wanda ya bi mu a kisar da ta gabata ta farko, muna ina, ina muka tsaya? Mun zo don mu tashi akan abin. Mun zo daidai inda alƙawali da Allah subhanahu wata'ala ya wa uwar Musa na maido mata ɗanta, Allah ya cika wannan alƙawali a gajeren lokaci. Ya je gidan Fir'aunan ya ƙi shan nonon kowace uwa, sai da aka maido shi bayan uwar shi ta je nema, ta ba su ishara za ta kai su wani gida, aka yi katarin kawo uwar Musa, yaro ya kama nono ya riƙe, sai ga wannan yaro da ake neman sha da nono da babu, yanzu an samu. Kuma a nan alƙawalin da Allah ya yi, ya ce don ya gwada ma Fir'auna da Hamana da rundunarsu abin da suke gudu zai wakana daga cikin Banu Isra'ila. Ya zamanto wannan yaron da yake gudu, yake kashe ɗiyan mutane, ya zamanto shi ma zai biya kuɗin renon shi, zai gatanci a hannun shi, a hannun shi zai girma. Allah gwada ma duniya abin da ya so ki yi. Yanzu kenan muna daidai nan ne, Musa ya komo hannun babar shi. Yan uwa, me yasa muka riƙe wannan kissa Suratul Qasas? Za mu yi bayani dogo cikin ta, saboda ita ce ta kawo farkon al'amarin har ya zuwa wani lokaci na girma. Sake muka ɗauki kissa wannan ta Suratul Qasas dan ta ɗauki ɓangare mai girma wanda a wani wuri ba a kaban ba a cikin ta. Kinsa za mu ƙare mas'alar Musa har ya zuwa bakin wahayi, bakin maganar Allah, to kuma shiga wasu surori daban ban da su, ban da wannan insha Allah. Yanzu kenan za mu kaddara ga kanan a kan wannan kissa kana shuraren ya za ta kana. Musa sai Allah ya gaja ta kissa Qur'ani.
Yanzu an gaya mana ya zo hannun uwarshi, shikenan. Yanzu Allah subhanahu wataala sai ya ɗauko mu daga maganar Musa a hannun babashi, ya zamana, ya girma, an yi reno, ya ɗan gata gidan Fir'auna, ya ce ya sha a ciki. Yanzu kuma Allah ce walamma balaga ashuddahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Na'am, yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya mana walamma balaga ashuddahu wastawa atana hukuman wa ilma. Lokacin da Musa alayhi salam yanzu an zo lokacin ya balaga, ya zama namiji, ya kai wata marhala, an ce mana balaga ashuddahu, an ce lokacin balaga kenan ya zama namiji, wastawa ya kai matsayin lattijo zuwa shekara 40. Zikin an ɗauke ma shekaru da yawa na Musa alaihi salam, yanzu a baka labarin lokacin farkon gwagwarmayya, lokacin gwagwarmayya ta farko. Da mutu wani kissa tana karantar da kai darasin gwagwarmayya tsakanin gaskiya da ƙarya. Yanzu Musa alaihi salam gashi nan ya kai tsakar ƙarfin shi, ya kai mutum magidanci za mu ce. Allah ya ce ataina hukuman wa ilma, mun ba shi hukumci da ilimi. Nan malamai na sabanin me ake da hukuman wa ilma, shin ana ne fa'inta da ilimi, hikima da ilimi, ko annabta da ilimi? Masu ɗaukan cewa suna tsayawa kan ana ne hikima ta musamman da ilimi, ganin wai wannan ana baka wani labari ne kahin Musa salam ya samu wahayi, kenan duk abin labarin hikima ce ba annabta ba. A wasu na ce a nan Allah subhanahu, kamar na Ibn Kasir, ana ba mu labarin matsayin Musa alaihi salam daga labarin shi gabata. Wannan bawan Allah lokacin da ya kai wata marhala ta cika, ya zama gidanci, Allah ya bashi annabta da ilimi. Yanzu kuma ya shiga maka labarin yaya abin ya wakana. Kenan akan tafsirin guda biyu, masu ɗaukan hukuman annabta ce da ilimi ke suna ɗaukan wannan aya ta farko tana ba mu labarin matsayin Musa bayan farkon lamari, ta kun a shiga ba mu labarin yadda abin ya zo. Masu cewa a'a ana ni hikima ce da ilimi ba annabta ba, kenan labarin zai zo ne akan wannan magana ta me aka ce akan annabta. In aka ce annabta ce, kenan labarin abin da za a yi ne a gaba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Labarin abin da zai a gaba ne kenan aka ba mu labari ba tare ba ke da aya ta gaba. Idan aka ɗauka hukum ma'ana hikima ce ta ilimi da fahimta, kenan iya alaƙa da ayar da za mu karanta a gaba. Ya ce Allah ya ce kenan walamma balaga ashuddahu wastawa atana hukuman wa ilma. Lokacin da ya kai tsakar ƙarhin shi, ya zama ma'ana latijo, mun ba shi hukumci, ma'ana a nan za mu ɗauka annabta da ilimi. Allah ce wa kadhalika najzil muhsinin, haka muke sakawa masu kyautatawa. Kina a nan sakamako ne Allah mai na kyautatawa da yayi wajen nan. Kina ana karantar da mu Musa alaihi salam kina ya bi wasu matakaiya na rayuwa kafin wannan lokaci na kyakkyawan hali na gari. Yanzu kenan Allah zai ba mu labarin harkon lamarin Musa alaihi salam bayan ya girma. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
Na'am. Yanzu nan iya karantar da mu da cewa duk da an gajarta mana kistar Musa daga yarinta, Musa ya tashi yanzu tuni iya cikin barazana, lamarin shi ya bayyana, ya kai yana guje-guje, iya tserewa makircin, tuni kenan an fara, tuni ya fara shiga matsala da Fir'auna ko rundunar Fir'auna. Da Allah ce wa dakhala al-madinata ala hina ghaflatin min ahliha. Ga Musa ya shigo gari lokacin da mutane suna cikin hutu, masu suna cikin mana gafala, ba kowa kan titi, kenan mutane kafa ta rage, ta ɗauke. To nan kafa ta ɗage, wasu na kana cewa da rana ne lokacin barcin rana, a wasu cikin dare ne. Shi da ala kulli halin Allah ya ce ya shiga wannan gari lokacin da mutane suna gafale, kenan ba lokacin yawo kai da kawowa ba, balle a kenan iya cikin tsoro. Musa yanzu ya shigo gari cikin lokacin da kafa ta ɗauki. Lokacin da ya shigo gari, fa wajada fiha rajulain yaqtatulan. Iya shigowa sai ya samu wasu mutane guda biyu, mazaje guda biyu suna faɗa. Wannan mutane guda biyu ya ce hadha min shi'atihi wa hadha min aduwi. Mutanen guda biyu, Allah ce ɗaya daga cikin kabilar shi, daga cikin mutanen shi kenan Banu Isra'il. Kuma wa hadha min aduwi, kuma ɗaya daga cikin 'yan adawa makiya kenan Fir'aun. Wannan kenan Baƙibɗi ne kenan, kenan ɗaya Isra'ili, ɗaya Baƙibɗi. Haka ya isko ana rigima. Wannan hali ya sa mutane, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwi. Sai shi ɗan uwan Musa kenan Isra'ili, da ya ga Musa sai nemi agaji Musa ya taimake shi, ya kama mishi akan yaƙar wannan ɗan adawa nasu. Kama mu Musa, kama ce taya ni, ana faɗa wannan ya kama maka, a mai tarayya. Ya ce haka ya gaya wannan ɗan uwa nashi, ya nemi agajin Musa. Fastaghatha alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwi, ya nemi agajin ɗan uwan shi kenan akan wancan maƙiyi nashi kenan ya kama mashi mai tarayya su gama da shi. To Musa kenan ya amsa wannan kiran. Musa ya amsa kira na zuwa agaji ga ɗan uwan shi zuwa ga wannan arne kafiri mai bautar gumaka. Fa wakazahu Musa faqada alayhi. Musa an ce he ke nushi kuto. Wakaz an ce da kuto ne, wasu sai sanda. Shi dai Musa ya bige shi. Da hannun ne kuto ne mishi, sanda ce dai Musa ya bige. Bayan bigewa faqada alayhi, kuma ya kashe shi. An ƙare. An ƙare, ɓanna ta ƙare. To wannan Musa alayhi salam iya bige wannan mutumin, iya faɗuwa, iya mutuwa. Wannan iya karantar da kai Musa ba niyyar kisa bai. Dan iya ga ya mutum, ya ce, "Hadha min amali shaitan. Hadha min amali shaitan." Wannan iya daga cikin aikin shaitani. Kenan shaitan ne yaudare ni ne wannan kisa. Kuma innahu mudil aduwwun mudillun mubin. Daman shaitan ga mutum maƙiyi ne, mai ɓatar da mutum, kuma a hili ne ƙarara shaiɗan maƙiyi ne ga ɗan adam. Kenan mudillin ne kuma ma'ana aduwwun ne mudillun mubin. Yanzu kenan Musa alayhi salam ya gano kuren shi. Ba niyyar kisa bai, amma ta kama ya yi kisa. Me yau, me yanzu Musa me ya ce?
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
Yanzu Musa alayhi salam ya yi tadaruk, gano kuren shi kai tsaye. Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la. Ya Allah, ni dai na zalunci kaina, ma'ana na yi laihi na kisa. Nan kenan Musa alayhi salam ya ɗauki laihi ko kure na kisan wannan Baƙibɗe, duk da menene an ce duk da ɗan adawa ne, kafiri ne, ba cikin yaƙi ake ba, ana cikin zaman lahiya ne, ba a halin yaƙi ake ba. Kenan bai dace ba a ce ya kashe shi. Wani shi ya karanta da kai ko da kahuri akwai halin yaƙi, kuma akwai da musulmi zai iya kashe kahuri na amana misali kuma ya laifi. Wannan a cikin addinin musulunci ma akwai wannan, akwai kahurin amana, akwai wanda yake musta'aman, akwai mu'ahad, akwai zimmi ko mun bayan a cikin musulunci. Kafirai iri-iri ne, akwai kahuri wanda yake zama a cikin ku, an ba shi amanar zama, Ko kawuri a ƙasar shi kawuri ne, an ba shi dama ya shigo da wani abu, duk wannan an hana ka kashe su. Kina Musa a taƙaice da ya yi kisa ba kan ka'ida ba, sai ke neman yahiya. Qala rabbi inni zalamtu nafsi, ya Allah na zalunci kaina, faghfir li, ka gafarta min kurakure na. Kuma Allah ce faghfara lahu, Allah ya gafarta Musa. Kin an kare abin da ya huce. Kuma ce kuma innahu huwal ghafurur rahim, kuma dama Allah mai gafara ne, mai jin kan bayin shi ne. Wannan siffar Allah ce, duk lokacin da bawa kai laihi, kai gaugawar komawa ka nemi gafara Allah. Nan ya karantar da mu bawa a kullum in kake jinkiri da ka gano kukuranka, maza maza ka tuba. Duk lokacin da ka gano kanka cikin kure, kake jinkiri, kai zai ka tuba ga Allah. Shi kuma Allah mai gafara ne, mai jin kai ne ga bayin shi. Yanzu wannan lamari na kisa ya ƙare, Musa ya kashe wannan Baƙibɗe, kuma ya nemi gafara Allah, Allah gafarta mishi. Kuma hemi ya shiga hemi.
قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
Yanzu Musa alayhi salam ya ce, qala ya Allah, qala rabb bima an'amta alayya, ya Allah dalilin wannan ni'imomi da ka muni. Na Musa alayhi salam ya yi godiya ga ni'imar da Allah mai. Ku diba ku san matsayin Musa, tashin shi ya tashi cikin haɗari na adawa na wani mai ƙarfin mulki wanda iya nema ya gama da shi tun farko. Allah ya kare shi, ya zo halin a hannun wannan maki, maimakon a hallakar da shi, hema ake karrama shi, ake mai gatanci, yake gatanci a hannun maƙiyin shi. Ba mai taɓa shi, ba mai tankara shi, ɗan gata. Haka tashi cikin wadata, uwayen shi a cikin wadata don alaƙarsa da Fir'aun. Allah, dalilin ni'ima da ka mini ya Allah, falan akuna zahiran lil mujrimin, ba zan zamanto ba mai taimakon miyagun mutane mabannata. Wannan mutumin mabannaci ne, ma'ana nan ya yi tromfon Musa, ya sa Musa kisa. Da suka Musa riƙe alkawali ba zai ƙara taimakawa ba wani wanda yake mabannaci. A haka ya alkawali, kuma me ya wakana bayan haka?
فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى إنك لغوي مبين.
Na'am. Nan Allah ya ba mu labarin Musa alayhi salam gashi nan yanzu a cikin garin Masar ya shiga wani hali daman da matsala wadda ya zo cikin tsoro ko kuma yanzu ya kisa. Ya kashe ɗaya daga cikin 'yan gari 'yan gata. Kuma daman lamarin shi a ce nan Musa ya bayyana, halin shi ya bayyana, adawa shi ga addininsu. Yanzu a shiga matsala. Yanzu kuma a hili ƙarara ga Musa ya kashe ɗan gari wanda ba a yi komai ba matsayin Isra'ila a garin Masar, yanzu kuma ya kisa, ya kashe ɗan ƙasa. Shi Allah ka ce fa asbaha fil madinati khaifan yatarqab. Ga Musa nan fa asbaha fil madina, ya waye gari a cikin garin wannan garin Masar, khaifan yatarqab, ya waye gari a halin mai tsoro, yatarqab, yana tahiya yana waiwaye, ya diba nan, ya diba nan, iya wange-wange, iya tahiya yana wange-wange a cikin gari, ka aje a gan shi, ka aje an gano. Haka ya waye gari cikin halin tsoro a cikin wannan gari, khaifan yatarqab. Iya cikin wannan tahiya cikin halin tsoro, fadal tasarahu bil ams, sai ga wancan Isra'ile wanda ya nemi tarayya ta Musa ya mai agaji akan Baƙibɗe, he gashi yastasrihu, iya neman agajin Musa kuma. Shi daman can ya sa Musa ya kisa, yanzu kuma gashi zai sake mai da Musa cikin wani hali, shi kin ne kuma wannan wanda ya nemi agajin Musa a jiya, yanzu kuma ya gashi da wani kuma iya neman agajin. Qala lahu Musa innaka laghawiyyun mubin. Musa ce kai dai mugun mutum ne, hallakakken mutum ne a hili. In ba ɓanna ba jiya ka sa ni wannan halin kana faɗa, na je ne bige na kisa, kuma yanzu kai ne. Ɗan wani menene?
Duk da cewa wannan maɓannaci mai laihi ne, ‘yan wa duk laihin musulmi, duk laihin musulmi ga kafiri, wa za ka agazawa?
Musulmi har
A dole ya ka agaji ga musulmi ne. Wani musulmi ne wannan, wannan kafiri ne. To duk da wani abin da amma Musa sai wani ma'ana mawaɗaci ne, maɓannaci ne, to amma ya nemi agaji, zai bar shi cikin halin matsala? Magana kenan. Yanzu ya nemi agajin Musa. Musa ya tabbata mai kai dai innaka lagawi mubin, kai dai maɓannaci ne kuma a hili karara. To yanzu kenan Musa kuma falamma arada an yabtush.
فلما أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى، قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
Yanzu Musa, mun yi bayani duk da wannan maɓannaci ne, amma da kawuri suke ya bari a wa musulmi illa. Duk da Musa mai bayani da farko, Musa shi ba niyyar kashewa ba ce yayi. A bugu ne na ka raba shi ɗan uwanka. Ya buge shi ba ne kisa ba. To yanzu Musa salam falamma arad an yabtasha billazi huwa aduwwun lahuma, lokacin da Musa ya yi nihin an yabtasha billazi aduwwun lahuma, da ya niyyar ya bigi wancan ɗan kenan, ya Musa ya nemi amshi agaji, zai agaji wannan, ya tunkari wancan Baƙibɗe. A lokacin nan ƙala ya Musa, shi wancan da Musa ya ma kashe, kai dai maɓannaci ne, kai dai halakakke mutum ne. To Musa ya nahe su, sai shi wannan Isra'ili yake tsoro shi Musa zai buge, sai tona asiri. A lokacin nan kenan da Musa ya niyyar bige wancan ɗan adawa tasu, ƙala ya Musa aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams? Musa, so ne kake ka kashe ni kamar yadda ka kashe rai a jiya? Wannan ya gata haka nan, shi nan malaman mafi yawan jamhurin malaman tafsiri suna cewa wannan magana ce ta wa, waye ya san Musa ya yi kisa jiya, Baƙibɗe ko ba Isra'ili? Kenan wannan Isra'ili wanda Musa shi ne ya yi ya bige wancan Musa, amma shi da ke bai da gaskiya, Musa ya mai faɗa, he tsammanin shi za a bige, he tonan asiri, ce ya Musa, a turidu an taqtulani, kana so ka kashe ni ne kama qatalta nafsan bil ams, kamar yadda jiya kai kisa. A turidu an taqtulani, kana so ne ka kashe ni kama qatalta nafsan bil ams, kamar da kai kisa jiya. Yanzu kenan nan ya tona asiri na Musa. Dama Musa kenan jiya nema da ake waye jiya ya kisa, kenan Musa ne. Duk da ina ganin Imam Shaukani iya cewa ai yakan yi shi wannan Baƙibɗe ya sami labari ta wata hanya Musa ya kisa. Ya ce mu tsaya wai a zahirin ayal shi ya kai, amma gaskiya jamhurin malamai suna kan cewa wannan asiri ne tsakanin Musa da wancan Isra'ili na kisa da Musa ya yi. Kenan za a nan shi tsammani Musa zai faɗa shi, sai yawa Musa tonan asiri, kana so ne ka kashe ni kamar yadda ka kashe rai jiya. Yanzu ke magana ta hoto a hili. Ya ce in turidu illa an takuna jabbaran fil ard. Kurin Musa kai daman kurin mun waƙa so ne kake ka zamanto maɓannaci mai tsaurin kai a saman ƙasa. Wa ma turidu an takuna minal mufsidin, ba ka son zama na gari. Jiwa yanzu kenan kaga ya juye, yanzu ya wato na asiri kuma iya zargan Musa da ɓanna. Can Musa da ce mishi innaka lagawiyyun mubin, a yanzu Musa ne maɓannaci. Musa ne mai kisa, shi kuma Musa ya yi kisan saboda shi. Manzo ya zo ya masa tonan asiri kuma ga ɓatanci ga Musa alaihi salam cewa Musa kai dai maɓannaci ne, ba ka neman gyara. Yanzu kenan ta ɓaci, ta bayyana. Musa alaihi salam labari ya kai shi ya kisa ƙarar a hili. Yanzu me ya wakana?
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
Na'am, yanzu kenan Allah subhanahu wata'ala ya gajarta mana labari da yanzu Musa an tabbatar mana asiri ya tono. Ya tabbata Musa shi ya kisa. Wanda ake neman maki wanda ya kisa Musa ne. To yanzu tuni kenan labari ya kai fada. Ya kai fada Fir'aun, Musa ya yi kisa. Shi ne da ake nema, shi ne wanda ya kisa. Yanzu an ɗauki alƙawalin maza-maza a nemo shi a kashe. Maza-maza a kawo shi a yi kisasi sakamakon kisa da ya yi. To ana wannan labari kenan, zaka labarin. Ya ce Allah ce wa ja'a rajulun, wa ja'a rajulun min asl Madina. Sai ga wani mutum ya zo daga can ƙarshen gari. Misali, Musa ya wannan kotan, wani daga can ƙarshen gari ya taso da gudu ya ba Musa labarin abin da ake tattaunawa a kan shi. Nan wasu ce Hizkilu, Sham'unu, wanda rajulun min fir'auna, shi da Allah ce wani mutum rajulun. Waje a rajulun min aslam da wani mutum, shi ya ce inda da wata fa'ida a ce Sham'unu ne, Hizkilu ne, Taluta ne, Allah ya ce waje a Sham'unu ko Hizkilu, Allah bai ce ba, kuma Allah ce waje a rajulun yas'a, ko da ka huta, haka ka kanka wahala, kawai shi kwashe kwashe. Wani mutum kurin Allah ya ce, sai ga wani mutum ya zo yas'a, iya gudu da gaugawa. Yanzu kenan ya kawo Musa labari, kayan a cimma Musa, ya gaya Musa ga halin da ake ciki. Yas'a, iya gaugawa. Ya ce, ya Musa, ƙala ya Musa, inna mala'a ya'tamiruna bik. Inna mala'a ma'ana manyan gari kenan a can wada. Ana nan ana ƙulla-ƙulla, ana shawara a kanka, ya'tamiruna bika, suna shawara a kanka. Kuma shawara liyaqtuluk, ana shawara ne yanda za a samu dama a kashe ka. Liyaqtuluk, shawara kenan. Dan haka ya ce Musa, fakhruj, maza maza Musa ka huta, ma'ana ka bar garin. Fakhruj, kai huta, inni laka minan nasihin, ni kuma tabbas Musa ina daga cikin masu maka nasiha. Inni laka minan nasihin, ina daga cikin masu ma gaskiyar magana, wala maza maza ka bar garin wannan. Yanzu kenan Musa dole bar gari. Yanzu Musa ya ji shawarar ake ana neman a kashe. Yanzu mai Allah ya ce fa kharaja minha.
فخرج منها خائفا يترقب. قال رب نجني من القوم الظالمين.
Yanzu Musa kai tsaye fa kharaja minha khaifan yatarqab. Ya ga Musa yanzu, ga Musa yanzu ya huto, ya biyo, ya huto da gari. Musa ya huta daga wannan garin khaifan, cikin halin tsoro, yatarqab, iya wange-wange, diba nan, ya diba nan, ka a gan shi. Ya cikin halin tsoro, ga mutum dai mutum ya tsore, ya kisa zai gudu, ga shi cikin halin tsoro. Ya hau, an gama labarin Musa ga halin shi, khaifan. Kuma ya tarakab, iya wange-wange, haka ya huto. Ya huta cikin halin tsoro, ya tarakab. To amma kai tsaye yanzu ya koma ga Allah, qala rabbi, yanzu kin ya koma ga Allah, rabbi najjini min alqawmi zalimin, ya Allah ka tsiratar da ni daga wannan mutane azzalimai. Shine halin kullum bawa ya koma ga Allah. Duk ka shiga wani hali, in wani hali ne, gamin tashin farko koma ga Allah kurum. Shi madogara, koma gamin farko kurum koma ga Allah. Ta kasa matsala, koma ga Allah kurum. Rabbi, ya Ubangiji, najjini min alqawmi zalimin, Allah ka tsiratar da ni daga waɗannan mutane azzalimai. Suke Musa yayi bankwana, ya bar garin Masar shikenan. Yanzu ya tankari na Allah ce,
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم ووجد من دونهم امرأتين تذودان. ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
Na'am, yanzu Musa alayhi salam ya huta daga Masar. Allah ce walamma tawajjaha tilqa Madayin, lokacin da ya tunkari wajen Madayin, nan kenan ya huta da ƙasar Masar ya shiga yanki za mu ce na Palestine ko ƙasa ta Sham a wancan zamani. Da ya mana ya nihi zuwa garin Madayin, amma duk da haka Musa yanzu ya bar garin Masar, amma yanzu iya gudun batan kai ko shiga daji, sai nan ma ya koma ga Allah. Qala asa rabbi an yahdiyani sawa sabil. Yace ya Allah, ina fata Allah ka shiryar da ni kan hanya, in je akan hanya mana kai batan kai, in kai ga daidai garin, mana ya samu wajen gudu ko wajen malaba. Walamma warada ma'a Madayin, yanzu Musa kama hanya kuma ya je cikin daɓin gurmin daji ne shi ɗaya ba kowa. Yanzu Musa an takata mana tahiyar Musa daga Masar ya huta ya tunkari Madayin. Walamma warada ma'a Madayin, iyakai wajen rijiya ko mashaya ta mutanen Madayin, a daidai wannan wurin wajada alai ummatan minan nas yasqun, ya samu wasu jama'a na mutane yasqun, suna shayar da dabbobinsu. Kenan ya samu ta rijiya ta garin Madayin, kahin ya je garin ya samu rijiya ta 'yan garin nan. Kenan shine farkon isa gari. Da ya je bakin wannan rijiya, wa wajada min dunihim mar'atayn, ga mutane 'yan gari na shayar da ruwa, amma a gehi ɗaya he ga wasu 'yan mata guda biyu tazudan. Su na mata ba su shiga ba cikin sauran mutane, he ma suna kare dabbobinsu kar su gamu da sauran dabbobin 'yan gari. Musa ya kalli waɗannan 'yan mata da halinsu daban da halin jama'a. Qal, sai Musa ya isa ga waɗannan 'yan mata, ya gano rauninsu da dalilinsu da bukatarsu. A nan ya ce, ma khatbukuma, ku kuma meye maganarku, me kuke ciki? Ma'ana ga dukkan gari a wuri guda suna shayar da dabbobinsu ruwa cikin jama'a, ku kun ware ku kaɗai. Ma khatbukuma, meye maganarku, meye batunku? Qalata la nasqi hatta yusdira ri'a. Mu suka ce mashi, ai mu ba ma cakuduwa da sauran jama'a. Mata ne masu kame kai. Ba ma cakuduwa da sauran jama'a hatta yusdira ri'a, sai sauran makiyaya sun kare sun tahi, ta ko mu mu zo mu daidai ƙarfin mu. Kuma suke gaya mai ganin cewa aka yi 'yan mata ba maza ba, ga jama'a ga rauninku. Suka ce wa abuna shaykhun kabir, babanmu dattijo ne. Kenan mu babanmu bai iya zauwa da kan shi ya ja ruwa, bai iya wannan aikin, tsoho ne, lattijo ne. Wa abuna shaykhun kabir. A nan ne malaman tafsiri, waye wannan shaykhun kabir? Abin da shahara cewa Shu'aib ne, an ce annabi Shu'aib ne, amma wannan Ibn Kathir na cewa babu wani dalili ingantacce tabbatacce wanda yake tabbatar mana cewa annabi Shu'aib ne. Ya yi aiki da tarihi da abin da yawa dai gaskiya shi dai ya rinjayas da muka cewa kurin yanda Allah ya ce shaykhun kabir tsaya nan kurin. Allah bai ta Shu'aibu. Wa abuna Shu'aibu ne ma san matsayin ubansa, Shu'aibu ne annabin Allah. Inda ya ce ha akwai wani abu da ba a da sa a mace ubansa annabin Allah ne Shu'aib. Annabin Allah ne Shu'aib. Masu kun babanmu lattijo ne, kurin shi ne illarsu. Babanmu tsoho ne kuma ya zama babba. Ma tsoho kenan ya zama lattijo tsoho ya tsuwa. Duk da akwai masu kawo Shu'aib ne kuma ya shahara, muna magana Ibn Kasir ne kawo magana kuma kowa san wa Ibn Kasir. Kenan cewa dai mu tsaya kan cewa suka ce babanmu lattijo ne ƙwarai. Haka suka ga Musa alayhi salam. Yanzu Bayan wannan labari mai wakana?
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي، قال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Allahu akbar. Yanzu Musa alaihi salam bayan ya ji jajen wa'annan 'yan mata, fasaqa lahuma, kinan shi ya ɗauki ɗawainiyar shayar da dabbobinsu, agaji, tunawar aiki agaji, ya taimaka musu, matsayin taimako ne, ya kama ya ja musu ruwa ya shayar da su da wannan wanda buhun nasu. Fasaqa lahuma. Yanzu bayan ya shayar da su, summa tawalla ila zil. Musa ba na gari, sai ya koma gehi cikin wata inuwa, ila zil, ya koma cikin wata inuwa ya zamana. Yanzu kuma ya gama kullum bawa ga Allah ke kuma ko yanzu ya kare aiki, ya koma inuwa ya zamana, gashi kuma ya addu'a, qala rabbi lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya Allah, duk irin abin da ka bani na alkhairi, Allah ni mabukaci ne. Iya cikin halin gurba, halin bakunta, bai san kowa ba, yanzu iya neman agajin Allah, Allah mai agaji, iya buƙata alkhairi kurin ga Allah. Duk irin abin Allah ka abu da ka bani alheri, Allah ne dai mabukaci ne ga dukkan alkhairi. Iya nan kuwa a wannan inuwa sai ga ɗaya cikin 'yan matan.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك، قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Allahu akbar. Yanzu Musa alayhi salam gashi nan a cikin inuwa iya jira, iya jiran agajin Allah, iya zamne. Faja'atu ihdahuma tamshi ala istiya, sai ga ɗaya cikin wa'ancan 'yan mata guda biyu, sai ga ta tazo, qalat inna abi yad'uk liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Tace baba, mana baban namu iya kiranka, yace ka je dan ya baka lada sakamakon kyautata da ka mana na shayaswa, dan ya ma sakamakon wannan aiki da ka mana. Majalisar lisani ko? Majalisar ya ce kenan baban mu ita ce iya kiranka, inna abi yad'uk yajziyaka ajra ma saqaita lana, baban mu iya kiranka dan ya saka ma ladan shayarwa da ka mana. Yanzu Musa sallallahu kenan ya amsa kira, ya bi wannan yarinya zuwa ga gida wajen tsoho. Falamma ja'ahu wa qas ala alqasas, lokacin da Musa sallam ya zo wajen wannan lattijo, kuma da wannan lattijo ne dai, ya zo wajen wannan lattijo da Allah ya labari. Fa qas ala alqasas wa qas ala alqasas, ya ba wannan lattijo labarin shi kenan ga hali da ya shiga, iya ya hoto daga Masar ne, ga adawar shi da Fir'auna, ga abin da dindin labarin da ya wakana baya, ya ba wannan lattijo labarin cikakke na halin tsoro da yake ciki, kuma gudawa yayi, gudu ne da ran shi, da an shawara za a kashe shi. Yanzu ga Musa salam ya gudo kuma ya zo ya ba lattijon ga hali na. Wannan labari da ya ba lattijo, qala la takhaf. Yanzu sai lattijo ce ma Musa salam, kada ka ji tsoron komi, najauta min alqawmi zalimi. Can addu'a ba Musa ba addu'a yi, rabbi da jinin qawmi zalimin ba, addu'a Musa yi, Allah ka tsira da addu'a ce kai tsaye, kuma addu'a ce kuma samun istijaba. Can ya addu'a, rabbi da jinin qawmi zalimina, Allah ka tsira ta daga mutanen zalimai. Kuma can ya addu'a, Allah abinda ka sanar alkhairi ina buƙata, yarinya ta zo ta tayi da shi, kuma tsoro da ya zo da shi, tsoro ce mishi la takhaf, kakka ji tsoron komi, najauta min alqawmi zalimin, ka tsira daga wa'annan mutane da kai gudu a zalimai, da ce nan bai cikin mulkin Fir'aun, nan ka tsira daga wancan azzalimai, ka tsira yanzu. Zaka an ba Musa yanzu nutsuwa, ya samu malaka, ya samu wajen gudun hijira. To ya Allah ce gaba.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
To, nan yanzu kissar wa'annan ya zo gidan wannan lattijo, baban wa'annan 'yan mata guda biyu, kun Allah ce imra'atain, 'yan mata ne guda biyu. To yanzu wannan ɗaya ta zo, Allah ce ta kiraye shi, kuma ga ɗaya qalat ihdahuma, ɗaya a cikin 'yan matan guda biyu ta ce ya abati ista'jiru, ya baba, ka ɗauki man wannan bawan Allah ɗan ƙwadago, lebura mai aiki. Ayi ƙwadago ma ya ma aiki, istajiru, ka yi ƙwadago da shi. Sai take ga uban mahimmancin ɗaukan wannan bawan Allah a matsayin ma'aikaci. Ta ce inna khairu man ista'jart alqawiyyul amin. Ai baba, wanda ya kamata a zaɓa a ɗauka ma'abokin mu'amala a yi ƙwadago da shi, ta ce mutum mai ƙarhi, aikin ƙarhi ne, kuma al'aminu, kuma iya da amana. Nan ko da can waccan kissa iya ta tana tahiya ce koma baya, wannan musan hali annabin Allah ma me dai tabbas iya da hali nagari, kuma tabbas wannan aya kaɗai ta wadatar da mu cewa ta ga halin, ta ga amana a wurin shi. Tabbas ta ga amana, duk da ba tafasil na me amana, amma dai tabbas ta ga hali na mutum ne amin, kuma ƙarhi ta gani da idanta ya jayo da ruwa, na ce mutum kaza ke ɗaukar ruwan shi ɗaya ya yi. Duk wannan abu ne mai yiwuwa, amma kama ɗauka abin don kan magana da Alƙur'ani. Shi da Allah labari ya sha da su ruwa, kuma wannan yarinya ta ga ƙarfi, ta ga amana. Ta ƙarfi, ta ga amana. Ta ce wanda ya kamata ka ɗauka mai aiki alƙawi kuma al'amin. Duk nan labari yanzu ga shi dai halin da yarinya ta gaya ma tsohonta halin wannan bawan Allah. Kina ya yarda. Yanzu me ya ce Musa?
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Na'am. Yanzu lattijo bayan shawara ta ɗiye shi ya yarda. Yanzu ya tunkari Musa alaihi salam, ga maka ga Musa nan a gaban shi da Musa. Qal inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya. Yanzu Musa, bawan Allah, yanzu ga manuwata, ina so in arman maka da ɗaya cikin waɗannan ɗiyana guda biyu. Ɗayan waɗannan ma ɗiyana guda biyu, na maka ɗaya a cikinsu. Dinnan ka diba ta ce imratan, za ta ihdahuma, har Allah bai gaya mana ba wace ce. Ma mutum Adam, to wannan wace ce layya, wace ce babba ce, ƙarama ce, kaza, kaza, kaza ba kanka hala. Ya ka nemo, an ce nan wace ce, ƙarama ce ko babba ce, ya sunanta, layya, so ba wace ka ta nema. Kunan ka huta, wata ce cikin ɗiyan ne je. Cikin ɗiyan ne bi na wani bawan Allah. Ɗiyan shi biyu ne, kuma dai an ga amana, ana son mu'amala da amin. Kuma da haliccin a musulunci babu laihi in ka ga mutum nagari ka mai ta yin ɗiyarka. Nan kenan. Wanda shi ne darasin, a nan ne darasin. Ba sunanta ba, yace, kanwace, layya ce, wace ce, a darasin wannan shi ne. Babu matsala ka nemi wani nagari a ɗiyarka, ba kasa ba ce ba. Yanzu wannan lattijo ya bijirar ma da Musa salam manuhar shi, ina so in arman maka da ɗaya cikin wannan ɗiya na guda biyu. Amma ga sadaki, ala an ta'ajurani samani hijaj. Ƙa'ida kai ƙasa da shekara 8 za ka mun nan haji haji, kusan aikin haji abu ne wanda zama ana idan abu ne ake shekara shekara, kuma muna magana haji ‘yan uwa wani aiki ne na annabawan Allah, annabawan Allah na akwai na ga a Mina, wanda ya san abin Mina, masajid na Mina, abin da ake masajid Khaif, kusan hawan zuwa jiwa iya nan, annabi ki ga sahabbai wani masallacin Annabi 70 ya sallah cikin shi. Ya zo aikin haji, annabi 70 ko ne ya zo aikin haji, wurin jiwa a nan yake sallah daidai zawal ya shiga wurin jiwa. Annabi 70 ya ce sallah cikin shi. Annabi suna zo aikin haji, kayan annabi, annabi isko wayi, annabi cikin tahiyya suke aikin haji. Ya ce sahabbai, kun ga ta wannan dutsen annabi Musa ya biyo da raƙumin shi ja iri kaza iya ƙara, ta nan ya gangaro ya bi ta nan. Ta nan annabi Yunus ya biyo, ya bi ta nan da raƙumin iri kaza ya bi ta nan. Annabi ya ga sahabbai, haurin annaba suka biyo, annabuwa ne ta nan ya biyo, annabuwa ne ta nan ya biyo, ya zo aikin haji. Yanzu nan cewa kenan zan yi alƙawari da kai, za ka mun aikin ƙwadago na aiki na barance tsawon shekara 8. Ya ce fa in atmamta asharan fa min indik. In ka ci 10 ne goma kenan, in ka gyara ina son gyara, amma dai ka'idar takwas ce, amma in ka cika 10 wannan kuma daga wajenka ne. Kenan dai na lattijo iya neman ƙari. Eh, iya neman ƙari lattijo. Eh, iya neman ƙari. Takwas dai ka'ida, amma in ka cika 10 ma wannan abu ne daga wajenka. Hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata ruwa, annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya tabbatar da cewa Musa alaihi salam ya ɗauki ajalin mafi tsawo. Wannan hadisi ya kawo shi, mun kawo shi, ya tabbata cikin sunna. Kenan annabi ya bayanin Musa alaihi salam ajalin shekara 10 yi. Eh, shekara 10 yi. Kada na arme mai ya a shahala arme shekara 8 kwada kukan aiki leburanci a baka diya. Sai da mata suna da daraja ƙwarai. Ya ce wannan shine abin da aka ɗauka tsawon shekara 8, in ka cika 10 wannan famin indik kenan ba dole. Ya ce wa ma uridu an ashqa alayk, ko dole shekara 8 kin ba ban so matsa maka, ban so matsa maka. Kenan shekara 8 a wajen su kenan ba komai ba ne ba, a wajen su shekara 8 a baka diya ba na ba ne ba. Wajen shekara 8 kin da ya ce ban na nihin matsa maka, ban so matsa maka Musa, takwas ban ka ta yasa.
Da ya yi 15.
Da ya 15 ko 20 ko. Ce wannan wace wannan ban na nihin matsa maka ne, ma uridu an ashqa alayka, ban na san matsa maka. A nan Musa alayhi salam wannan alƙawali da uba ya ɗauka ya ce satajiduni insha Allah min salihin. A nan Musa alayhi salam ya ɗauki alƙawalin cewa ni kuma in Allah ya yarda, satajiduni insha Allah, kaga babu cika gaba, an Allah ya yarda ni kuma za ka same ni cikin mutane na gari. Dan bai san Musa ba zai shi ba, yanzu kenan a cikin mu'amala zai gane matsayin Musa. A da bai san shi da ke ba, yanzu diya ta ga wasu alamu ne, to yanzu kai ma shirin uban insha Allah, wace Allah ya da zaka same ni cikin mutane na gari masu kyakkyawan mu'amala. Wannan shine yan uwa na magana kenan alƙawali, na magana yarjejeniya na arme cikin tsakanin uba da wani ba wani matsala komi, kuma ba wani gajiyawa ya ce iko a'a, dole musulunci ya tabbatar da shi. Yanzu Musa kenan ya zo gida. Shi malamai ke cewa wannan iya cikin abu magabata, kuma tarihi ya gwada. Idan kana so ka wa mutum kusa a gari, game da baibayi, kame arme. Ma duk mutum zo cikin ku garin ku, in shekara nawa inda bai arme, in bai arme ba, to ka ku ce ya zo. Iya ba a wai gari kuma a gabe nan kuɗin sai, kuma a gabe nan sai. Ba maki kuɗin sa gabe nan. Amma ka mai jigo, ko ya je ya dawo. Ko ya je ya dawo. Zai mai ɗarmi da ya aka bai shi, aka shi kiran kare. Yanzu kenan latijo ya gaya Musa ga manuwashi shekara 8, in ka cika 10 dan kanka, kun bana ni matsa maka. Musa da ke alƙawarin cewa shi kuma Allah da za ka sami ni cikin mutane na gari. Me Allah ya ci gaba?
قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل.
Qal, yanzu wannan abu ne aka yi na yarjejeniya tsakanin wannan lattijo da Musa alayhi salam. Qal, Musa ya ce ma wannan lattijo bayan wannan bayani da yake nihi da shi, ya ce, zalika baini wa bainak. Ayyuma ajalin qadaytu fala udwana alayya. Ni wannan alƙawali ne tsakanin ni da kai. Na sa yarjejeniya za ka ban ɗiya, zan ma aikin shekara 8 akan ƙa'ida na doli, kuma ɗan gyara na shekara 2 in na so. To wannan alƙawali ne, zalika baini wa tsakanin ni da kai. Yace ayyumal ajalin qadaytu, duk wannan ajalin guda biyu, imma na takwas na buƙata in tahi, na buƙata in huta ya ishe ni, ko wancan Na shekara 10. A cikin wannan biyun duk wanda na yi, fala udwana alayya, ba maganar ka ce a yayi kaɗan, he na cika, a daman ba haka muka aje ba. Idan fala udwana kenan babu nan a ce udwana kama a ce zalunci, kenan ba za a zalunce ni ba a ce he na cika 10. Mu tsaya kan haka, ka yarda na yarda. Kuma a nan sai kulla maganar da cewa wallahu ala ma naqulu wakil. Wannan magana da muke ni da kai, wannan yarjejeniya, Allah shine wakilin wannan alƙawali namu. Mun kulla alƙawali da ni da kai, kuma Allah shine shaida. Haka aka kare, aka kulla alƙawali. Yanzu kuma Allah subhanahu wata'ala, yan uwa, yanzu ga dai matsayin Musa ya zo Madayana inda ya nuwa, ya samu masabki, ya samu gidan latijin kirki, kuma ya samu ɗiya da aikin da zai yi, kuma abin da ya guje mana tsoron zalunci ya tsira. Gashi a wannan gida ya samu arme. Yanzu kuma Allah zai takaita mana wannan labari na gida na bayan arme, sai kuma harkon kama hanya zuwa komawa gidan gwagwarmayya. Yanzu za a shiga farkon aiki kuma yanzu ne za mu shiga cikin fafatawa. Yanzu Musa ya kai ƙarfin shi, ya zama mutum, ya zama gidanci, yanzu kuma zai tankari inda ya fito. Shi Allah ta falamma qada Musa al-ajala.
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
Sai uwa, sai ka tsaya a nan. Tunaninmu da yanzu muna nan gidan wannan lattijo da Musa alaihi salam. Musa ya samu mata, gashi a wannan gida a garin Madayana. Yanzu in Allah ya satin sama sai mu samu kanmu yanzu ga mu a cikin ƙungurumin daji tsakanin Madayana da Masar, inda Musa ya fara samun maganar Allah kuma. Sai Allah ya satin sama insha Allah, sai satin sama insha Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.